Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da wannan lokaci. Sannunku da sake kasancewa da mu a cikin ci gaban labarin mai suna ‘'Ya'yan mijina ne, kashi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ina sauraron ka. Ammi ta faɗa a taƙaice. Sunkuyar da kai yana ɗari-ɗari sannan ya ce, Ammi, aure zan yi. Shiru ya yana jiran ya ta soma faɗa, amma sai ya ji bata ce komai ba. Ɗagowa ya kalle ta, ita ma shi ɗin take kallo. Nisawa ta yi sannan ta ce, aure ka yanke ka yi? To da wace niyya za ka yi auren? Za ka yi ne don Allah ko kuma saboda matsalar da kake ciki za ka yi? Amin ta faɗa tana tsatsare shi da ido. So take ta fahimci gaskiya a cikin ƙwayar idon shi. Sunkuyar da kai ya kuma yi sannan ya ce, zan yi auren don Allah da zuciya ɗaya. Na karɓi duk ƙaddarar da ke afkowa cikin rayuwata. Ban san me Ubangiji ya ɓoye cikin wannan lamarin ba. Ni dai na ji a raina ina son na yi auren. Shiru ya kuma yi. Kai ta jinjina alamar gamsuwa da bayanin nashi sannan ta ce, to wa ka samu kuma, a ina take, ta amince da kai? Ta jero mai tambayoyin. A'a, ke na fara sanarwa maganar, bayan ke babu wanda ya sani. Daman so nake na ji ta bakin ki tukunna. In kin amince zan yi, in kuma baki amince ba sai in haƙura. Na san mutane da dama za su zage ni akan auren da zan kuma yi yanzu. Ni ban isa na ce ba za ka yi ba don ban san me Ubangiji ya ɓoye ba. Amma abin ya yi wuri da yawa tunda bata jima da rasuwa ba. Amma na san wannan duk ikon Ubangiji ne, sai dai fatan ya zaɓa mana abin da zai fi alkhairi a rayuwarmu. Wace kake son ka aura? Ammi, Hanal. Hanal nake son aura yanzu, ƙanwar matata ta farko wato Sala. Hanal kuma? Yaushe ka fara ra'ayinta kuma? Kai fatan bayan rasuwar maman su Hanifa na ce maka ka aure ta. Tunda ƙanwarta ce sai ta riƙe ‘'ya'yan yayar tata, amma ka ce kai sam ba za ka aure ta ba. Wai ta cika faɗa, ba ta da haƙuri. To ya aka yanzu kuma ka canza shawara? Ta tambaya cike da mamakin jin maganar. Ni kaina Ami, lokaci ɗaya kawai na zuciyata ta karkata gare ta. Gwara na aure ta duk da rashin haƙurin nata. Dan ni yanzu ba zan so ƙara auren mai zurfin ciki wacce za ta ta ƙunshe ɓacin rai a ranta ba. A ƙarshe kuma ya mata illa. Gwara wacce ana yi mata za ta mayar a wuce wurin ba bashi. Haka ne kuma. Mutane da yawa na cewa ba ta da haƙuri, ta cika saurin fushi. Amma ni ban taɓa ganin hakan a tattare da ita ba. Tana da daɗin zama, in har ka ga faɗinta to taɓo ta aka yi. Kuma an yi mata za ta tanka ne a gurin, shikenan kuma ya wuce, ba bashi a tsakaninku. Amin ta faɗa cike da ƙwarin gwiwarta akan Hanal ɗin don ta tabbata haka halayyarta take. Hakan ya fi ya Ammi. Yanzu ke nake son ki shige min gaba akan komai don bana son abin ya ja lokaci sosai. Ai kai ya dace ka je da kanka ka nemi amincewarta. In ta amince sai a yi, in kuma tana da wani take so sai ka nemi wata. Ni ba ni zan nema maka aure ba, kai za ka nemo da kanka, in kun daidaita sai ka tura manyanka su ce su nema ma aurenta. Amin ta faɗa da iya gaskiyarta don ba za ta iya yin irin abin da ta yi a auren Salaha ba. Shi ma ya gama gano Amin wannan karan ba ta son sa kanta cikin lamuran shi kamar baya. Ya san duk saboda abin da ya sa take ta zamewar nan. Nan ya ce, tam zan je ɗin, in mun daidaita sai a je ɗin. Daga nan fa wata fira suka ci gaba da yi daban ba wannan ba har lokacin da suka yi shirin tafiya. Yau Amince ta yi musu girki suka tafi da shi gida. A washe gari kuwa da yamma ya shirya ya nufi unguwar su Hanal ɗin. Sai da ya fara shiga ciki suka gaisa da maman nasu, a nan ta kuma yi mai ta'aziyya don su ma ɗazu aka yi zaman makoki har aka ƙare. Da su aka yi zaman makoki har aka ƙare. Bayan sun gaisa ne ya fito waje sannan ya tura yaran gidan ya yi mai sallama da ita. Ba jimawa kuwa ta fito cike da girmamawa take gaida shi. Shi ma cikin sakin fuska yake amsawa, shiru suka yi sai can tukunna ya daure ya ce mata, Hanan, an yi miki miji ne ko kin tsayar da wanda zaki aura? Tambayar ce ta zo mata a bazata kuma bata san me yasa ya tambaye ta ba, shi yasa ta ja bakinta ta yi shiru. Kin yi shiru, ki sanar da ni abin da na tambaye ki, ba wani ɓoye-ɓoye. Ya katse mata tunaninta. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, ban tsayar da kowa ba. Hamdala yi sannan ya ce, Hanal, dama na zo ne akan ina son aurenki, in har kin amince za ki iya zama da tsoho kamar ni a matsayin mijinki. Da sauri ta ɗago ta kalle shi, kai ya gyaɗa sannan ya ce, Eh, ina nufin in har zaki iya aure na ki maye gurbin yayarki, ki riƙe mata 'ya'yanta da ta rasu ta bari. Ban zo da magana nan da wasa ba, ina son jin gaskiyar abin da yake ranki game da ni. Shiru ta kuma yi, sai can tukuna ta ɗago sannan ta ce, sai dai ka ɗan bani lokaci na yi shawara, ko me na yanke sai in sanar maka. Ok, ba damuwa, ki bani lambar ki yanzu zan kira ki in an kwana biyu. Kai ta gyaɗa sannan ta karanto mai yayi saving a wayar shi. Sallama yi mata ya tafi. Ita kuwa cikin farin ciki ta zuwa ta shige cikin gidan. Da murna ta je ta faɗa kan momin nasu da ke zaune a kan kujerar falon. Ke ni ɗaga ni, kar ki ƙarasa ni, me ya faru kike ta wannan farin cikin? Momi, addu'a ta ce yau dai ta karɓu. Ashe zan ga wannan ranar da na jima ina zaton za ta zo? Ta faɗa cike da farin ciki a kan fuskarta. Wai ki yi min bayani mana, me ya faru? Momin nasu ta faɗa. Momi, abban su Hanifa ne, ashe guri na ya zo yau ɗin. Yanzu ne yake faɗa min yana son aure na. Yana son in je in ci gaba da riƙe 'ya'yan Anti Sahala da ta rasu ta bari, amma in na amince. Masha Allah, lallai dole ki yi farin ciki tunda abin da yake ta fata ne tuntuni. Kin ce mai kin amince ne yanzu? Na amince a zuciyata, amma shi ban ce mai ba. Saboda na ce dan bani lokaci na yi tunani, sai ya karɓi namba ta ce zai kira ni ya ji me na yanke. Kin san dole sai na ɗan ja mai aji ai. Ja'irar yarinya, har wani faɗa min kike sai kin ja aji. To Allah ya tabbatar da alkhairi a tsakaninku. Tashi ta shige ɗakin ta cike da ɗauki. Kamar yadda ya ce zai kira ta ɗin, ya kira ta kuwa bayan kwana 2, kuma ta tabbatar mai ta amince. Bai fi sau uku ya je ba, ya ce ta sanar da gida zai turo magabatan shi a nema mai aurenta, don baya son abin ya ɗau lokaci. Ammi ya samu da maganar amincewar tata. Nan ta ce ya je ya sami yayan mahaifin shi da maganar sai a je. Haka kuwa aka cikin satin suka je aka tsayar da lokacin biki wata 3 masu zuwa za a yi. Na aka shiga shirye-shiryen biki, musamman ɓangaren amaryar. Dan shi ɓangaren shi ba wani ɗokin bikin da yake yi, dole ce ma ta sanya shi yin auren yanzu. Sai dai ko kaɗan baya nuna mata hakan a fuskar shi. Yana nuna mata ƙauna daidai gwargwado, kuma komai da ake yi a neman auren budurwa na al'ada yana yi mata. A lokacin ne ya sanya gidan da suke a kasuwa, don ya ce ba zai iya zama a cikin shi a karo na uku ba. Da haka ya yanke siyar da shi ya nemi wani can wata unguwa ya siya. Hakan aka yi kuwa, yana sanya shi a kasuwa aka samu mai siya, amma sai an yi auren za su tashi daga ciki. A lokacin shi ma ya samu wani gidan ya siya. Ne aka kuma gyara shi da ya mai fenti ya kyau sosai. Haka fa bikin ya zo aka yi shi ba wani hidima da aka yi sosai, gwara ma dai amaryar ta ɗan yi fati tare da ƙawayenta a unguwa. Shi kuwa ba abin da suka yi, don ko taron yini Ami bata yi ba. Don ta san ta ce za ta yi ma wasu tsegumi ne zai kawo su. Duk da a cikin wata na 5 take da rasuwa. Ummi ce kawai ta zo ta taya Amin zama da yi mata Allah ya sanya alkhairi. Shi ma mai gidan nata ya ce zai je ɗaurin auren. Shi ma ɗaurin auren ba gayya aka yi ba, a masallaci aka ɗaura shi da yamma. Inda bayan magariba aka ɗauki amarya zuwa gidanta, kowa ya yaba da tsari da ƙayatuwar gidan. Da dare kuwa abokin shi Kabir shi kaɗai ya raka shi, shi ma sai da ya ce ya gode amma ya kafe sai ya je. Don ya ji daɗin shawarar shi da ya ɗauka. Nan suka tafi gidan tare, sai da ya ɗan yi musu nasiha sannan ya tashi ya tafi. Shi ma ya yi mata tashi nasiha da duk wani abin al'ada da ango ke yi a daren farko. Dangin su kayan ciye-ciye da sauransu har lokacin bacci yayi suka kwanta. Zaman nasu ba laifi, tana yi mai biyayya, shi ma kuma yana ƙoƙarin kyautata mata don baya son ya kuma irin kuskuren da ya yi a baya. Satin su ɗaya su Hanif suka dawo, don daman kafin biki suka koma gidan Ammi da zama. A washe gari kuwa da suka dawo makaranta, yadda suka saba watsar da kayan nan suka watsar. Tana fitowa daga ɗakin ta ga an baza mata kaya a wajen. Falon da ta gyara shi tsaf. Ta lura kayan da suka dawo daga makaranta ne. Kallon Hanif ta yi ta ce, Hanif, kwashe kayan nan naku mana ka kai ɗaki. Ɗagowa ya kalle ta sannan ya ce, Hani ne ya kalli Hanifa. Kafaɗa ta maƙe mar alamar kai ya kai. Hanal ɗin na kallon su, take ta jiranta ya ɓaci, don haka ta ce, au, na ce ya kwashe kayan ya kai ɗaki shine kika hana shi? To ki za ki kwashe kayan ki kai. Tsayawa ta yi tana kallon ta. Ki tashi ki kwashe su ki kai ɗaki. Da girman ku amma ku dawo makaranta ku watsar da kaya a nan sai ka ce wasu yara? Ni kuke son na zo na kwashe muku ko yaya? Ki tashi maza maza ki ɗebo su daga gurin nan. Ai kuwa duk taurin kanta da Halal ɗin ta kafe su da ta kwashe kayan ta kai. Tana dawowa kuma ta ce su je kicin ta taya ta ɗaura girki. Haka ta tasa ƙiyar ta har kicin ɗin. Kayan miya ta ɗebo a firij ta bata ta ce ta wanke ta giretin ɗinsu. Magi ta ɗebo ta fice ta kai wa Hanif ɗin ta ce ya ɓare mata su duka. Dukkansu wani bambarakwai suka ji don ba su taɓa irin wannan aikin ba.
Kicin ɗin ta koma bayan ta bashi magin nan ta tarar da ita tsaye da kayan miyar a hannu. Tsayuwar me kike yi kuma? Girki fa zan ɗora yanzu, ta faɗa. Ni ban iya ba fa. Hanifa ta faɗa kamar za ta yi kuka. Cike da mamaki Hanal ɗin ta ce, wanke kayan miyar ki niƙa shi ne biki iya ba? To yau za ki koya kuwa. Amsar kayan miyan ta yi ta wanke su a gabanta, duk ta buɗe cikin su ta wanke su tas, sannan ta zuba a gireta ta miƙa mata. Gwada mata yadda za ta yi ta yi ta bata. Nan ta amsa ta fara yi, hannunta har wani rawa yake yi saboda rashin sabo. Amma bata karɓa ba har sai da ta gama, sannan ta amsa ta ce ta wanke hannunta, ta ce ta yi wanka ta cire yunifom ɗin. Tare suka fita inda ita ta karɓo magin hannun Hanif ta ce ya je shi ma ya yi wankan ya cire waɗannan kayan na jikin shi, ta koma cikin kicin ɗin. Girki ta haɗa ta ɗora sannan ta fito ta zauna a falon. Bata jima da zama ba su ma suka fito, duk sun yi abin da ta ce ɗin. Fiye ta fara yi musu amma sai ta ga suna amsa mata a ɗage. Shiru ita yi, ita ma ta shiga sabgar gabanta don ba za ta juri su dinga diska ta haka ba. Su kuwa sun cika sun yi fim, jira kawai suke da su faɗa mai. Ita ma banza ta yi da su don ko da ta kammala girkin iya nata ta zuba ta zauna tana ci. Sannan ta ce wa Hanifa ta je ta zubo musu a kicin. Yunwar da suke ji ta sanya ta je ta zubo musu ita da Hanif. A falon su ma suka zauna suna ci. Rabon da su ci abinci a gurin har sun manta don ko da yaushe shirya musu dining table take yi. Haka suka gama cin abincin suka miƙe. Yanzu ma cewa ta su kwashe kayan su kai kicin har nata. Haka ta kwasa ta tafi kaiwa kamar za ta yi kuka. A ranar kuwa da dare ma sai da suka gama cin abincin har sun miƙe ta dakatar da Hanif ɗin da faɗin, wai manta kuke yi ne ko dan ba ku saba ba? Ka kwashe kayan da aka gama ka kai kicin, ita kuma Hanifa ta goge gurin. Daga yau in mun kammala cin abinci hakan za ku dinga yi. Hanan ɗin ta faɗa kanta tsaye. Su kuwa duk abban nasu suka zuba wa ido. Ɗagowa ya kalle su sannan ya ce, ba ku ji abin da ta saka ku ba ne kuka tsaya? Jin abin da ya sanya ne ya sanya jikinsu yin sanyi. Nan suka fara abin da aka saka su ɗin. Suna tafiya kai kayan, ita ma ta miƙe ta shige ɗaki don watsa ruwa. A lokacin ne Hanifa ta samu damar keɓewa da abban nasu don yi mai ƙorafi. Zama ta yi a kusa da shi sannan ta ce, Abba, gaskiya wannan antanar ɗin ba ta da kirki, yau aiki ta dinga saka mu da baka nan. Mu dai ba ma son ta, antinmu muke so, don Allah ka ce ta dawo. Ta faɗa tana yin ƙasa-ƙasa da murya kan Hanan ɗin ta jiyo, don har ta fara sharkarta. Kallon ta yi sosai sannan ya ce, kalli cikin ido na Hanifa. Ba na son jin kin ƙara furta wata kalma mara daɗi a kanta. Wannan fa ita ce mamanku yanzu, waccan ta rasu kuma ba za ta dawo ba. Wannan ita ce a matsayinta yanzu. Don haka kar na kuma jin kin ce mata Anti Hanan daga yau. Momi za ku dinga kiranta, kuma ko mai ta saka ku dinga yi, duk ranar da kuka bari ta kawo min ƙarar ku akan kun yi mata wani abu sai na saɓa muku. Ku za ku dinga taya ta aiki, in ba kwa gwadawa ai ba za ku taɓa iyawa ba, musamman ke da ke mace. Don haka kar na kuma jin kin kawo min ƙararta. Ya faɗa babu alamun wasa a fuskar shi. Shiru suka yi suna sauraron shi har ya kai ƙarshen maganar. Kun ji ko ba ku ji ba? Mun ji Abba. Hanif ɗin ya faɗa da sauri. Ita kuwa Hanifa matsar hawaye ta fara ga zatanta zai rarrashi ta kamar da. Sai dai ta ga ya shiga wata sabgar daban. Hakan na nuna duk abin da ya faɗa ba batun wargi a ciki. Haka zaman nasu ya kasance, san ba sa wani sakewa kamar baya, don suna yi mata laifi za su sha faɗa. Gashi kuma abban nasu yana kallo amma ko a jikin shi. Dan a gaban shi ma take sa su aikin ko aikin su. Kuma ba su isa su ce ba za su je ba. Yanzu har wankin ban ɗaki kowa shi ke yi wa kanshi. Gyaran ɗaki, gyaran shimfiɗa, ayyukan gida duk su ke yi. Ammi da ta je gidan ta ji daɗin ganin suna ta aiki tare da Hanan ɗin. Sosan haka ya yi mata daɗi don daman zagayewa ta yi ta ga irin zaman nasu. Sai kuma ta tara abin son barka don shi ma mai gidan ya fara dawowa hayyacin shi yanzu. Yau ta kama Lahadi kuma yau suka yi da wanda ya sai gidan za su ƙarasa kwashe kayansu daga wancan gidan. Don dama an jima da kwashe na marigayiya, sauran kayan sawarsu kawai da ya kasa zuwa ya ɗebo. Dole ya yanke zuwa ya kwaso duk wasu tarkacen shi daga can. Yaron gidan ya ɗauka suka tafi. Suna isa ya fito ya buɗe gate ɗin don makullin na hannun shi, sannan suka shiga ciki. Har falon suka ƙarasa. Nan wanda suka zo ɗin ya fara ɗibar kayan da ya nuna mai yana kaiwa cikin mota. Shi kuwa ɗakin nasu ya nufa don duk yawancin abubuwan nashi na ɗakin. Gaban shi nake ta buga don tun bayan rasuwarta bai kuma shiga ɗakin ba. Haka dai ya daure ya shiga, an kwashe kayan gadon duka sai 'yan tsirarin abubuwa a ciki banda durowa da aka bar mishi mai kayan shi a ciki. Sai wata koba da yake ajiye littattafai a ciki. Kayan ya ɗebo duka ya fita ya miƙa wa yaron su. Amsa ya kuma ficewa. Shi ma durowa ya janyo ya fara ɗiban takardu da littattafan da suke da amfani a gurin shi. Yana ɗaga wani littafi kawai ya ga wata farar takarda ta faɗo daga ciki. Hannu ya kai ya ɗauko ta sannan ya warware ta.
Ƙirjin shi ne ya shiga bugawa da ƙarfi da ƙarfi sanda idon shi ya sauka kan rubutun. Hawaye ne ya cicciko mai ido, take ya soma karanta abin da ya gani. Zuwa ga mijina, masoyina, abin ƙaunata. Ina alfahari da kai a koda yaushe. Ka sani ni kaina ban san dalilin da yasa na rubuta maka wannan wasiƙar ba. Sai dai abu ɗaya na sani, na kusa tafiya na bar ku, tafiya kuma ta har abada. Tabbas ina son zama tare da ku a koda yaushe. Sai dai Ubangiji bai nufa ba. Hakika ina matuƙar ƙaunar ku a raina don duk abin da kuke yi min. Ban taɓa jin ƙin ku a zuciyata ba. Saboda na san ɗan adam baya rasa yin kuskure a rayuwar shi. Na san wata ran za ku gane kuma ku fahimci gaskiya. Ba ku yi min laifin komai ba, ko da kun yi min ma na jima da yafe muku. Ba riƙe ku a zuciyata ba, dukkan ku na yafe muku abin da kuka yi min bisa kuskure. Ina ƙaunar ka mijina, duk da ni na san ba ku ƙaunata. Ina son ku yarana, wato Hanif da Hanifa, da kuma ƙanin da za ku samu ko ƙanwa daga gurina. Ina fatan Ubangiji ya albarkaci rayuwarku ya. Daidai nan saƙon ya katse. Ai kuwa kafin ya gama karantawa hawaye ya wanke mai fuska. Cikuikuye fefa ya yi gami da fashi.
Wallahi mu ma muna son ki kuma muna son zama da ke, sai da mutuwa ta raba mu. Allah sarki, ashe duk abin da muka yi miki kin yafe mana kafin ki tafi. Tabbas samun kamar ki a duniyar nan da wuya. Kin haɗa komai na matan ƙwarai, na san ba zan kuma samun kamar ki ba. Ke ɗin 'yan aljanna ce insha Allah, sakamakon gidan aljannar Firdausu Sala. Ubangiji ya ji kanki, ya gafarta miki, ya sa kin huta. Allah ya sa mu ma mu samu irin wannan kyakkyawar shaida.
Ya ƙarasa faɗa yana fashewa da wani kukan. Yaron ne da ya ji shiru bai fito ba, daga baya ma sai ya jiyo kuka da magana. Da hanzari ya nufi cikin ɗakin. Yana shiga ya tarar da shi a wannan hali. A ruɗe ya isa gaban shi ya durƙusa. Ya ji maganganun shi na ƙarshe, don haka ya ce, "Mai gida, don Allah ka daina kukan nan haka. Ka yi haƙuri, addu'a take buƙata ba kuka ba." Kai ya gyaɗa yana goge hawayen shi sannan ya miƙe yana faɗin, "Ka ƙarasa fito da kayan sai ka kulle gidan, ka same ni a mota." Yana gama faɗa ya fice nan da takarda a hannun shi. Yaron ne ya ƙarasa fito da komai sannan ya kulle gidan. A cikin motar ya zuba sannan ya miƙa mai makullin gidan, shi kuma ya tada motar suka tafi. "Gidan Ami za ka kai ni," ya faɗa a taƙaice. Ba musu kuwa can ɗin ya nufa da su. Suna isa ya ce ya jira shi ya shiga ya fito. Da sallama ya shiga cikin falon. Ammi ce ta fito daga cikin kicin tana amsawa. Lokacin har ya nemi guri ya zauna. Kallo ɗaya ta yi mai ta fahimci halin da yake ciki. Girgiza kai ta yi sannan ta ce, "Yau ma dai kukan ka yi mata ko?" Ta faɗa tana zaunawa ita ma. Bai yi magana ba sai takardar da ya miƙa mata. Amsa ta yi ta buɗe ta soma karantawa. Ita kanta sai da zuciyarta ta karye, amma bata bari ya fahimta ba sai ma yaƙe da ta yi ta ce, "Yanzu rubutun da ka gani sai ya saka ka wannan kukan? Ka koma rago fa yanzu, kar ka sa yaran naka su raina ka fa. In suka ga abban nasu ya koma mai raguwar zuciya." Ta ƙarasa faɗa cike da zolaya. Shi ma ɗan murmusawa ya yi. "Kaga, ka kwantar da hankalinka, godiya ya dace ka yi wa Allah da ya nufa ta yafe muku kafin ƙasa ta rufe mata ido. Kaga kai ma hakan kake ta fata tuntuni. Da haka yanzu addu'ar ku take buƙata ba kuka ba." Nan dai Amin ta ci gaba da yi mai nasiha tare da wa'azi har ya ware. Haka suka baro gidan Amin zuciyar shi wasa idan ya ji daɗin tadda Amin ta nuna mai kulawa yau ɗin. Sanda ya isa gida ma sosai ya samu kulawa daga matar gidan don tun shigowar shi ta lura da yanayin shi. Hakan ne yasa take ta bashi kulawa, ai kuwa ya ɗan sake ba kamar kullum ba. Dan yau har zaman fira suka yi a falon. A yanzu da take son yi mai magana da take son yi mai tuntuni. Kallon shi ta yi sannan ta ce, "Abban su Hanifa, dama akwai magana da nake son yi maka." "Ina jin ki," ya faɗa yana mai da hankalin shi kanta. "Dama cewa zan yi a saka yaran nan a makarantar Islamiyya mana. Na ga ba sa zuwa kwata-kwata kuma suna da gyara sosai cikin ibadarsu da halayyarsu. A addinance ma ilimin Arabiya gaba yake da na boko. Dan a Islamiyya ne mutum zai san Ubangijinsa da addininsa da duk wasu hukunce-hukuncen addini." "Tabbas haka ne, ke ma kin kawo shawara mai kyau. Ni ma na yi wannan tunanin dama, amma tunda kin tuna min yanzu insha Allah za a saka su nan ba da jimawa ba." Ta ji daɗin hakan sosai a ranta, nan suka raba dare suna fira inda daga nan suka tafi don kwanciya. A cikin sati 2 ya nema musu wata tafis da yamma, ana shiga 2 na rana a tashi 5 na yamma. A lokacin ne ya yankar musu fam tare da sai musu duk wasu kayan makaranta suka soma zuwa. Da farko da aka sanya su makaranta har da kukansu, amma cikin wata guda karatun ya fara shiga ransu.
Kasancewar makarantar suna yin musabaka duk ƙarshen wata amma ba su taɓa ci ba. Hakan ne ya sa su jin haushi suka fara dagewa su ma. Yanzu suna dawowa daga ta boko sauri-sauri suke shirya kafin 2 ta cika. Tana cika kuwa suke tafiya. Hakan ne ya sanya Hanal ɗin take ɗaura girkin da wuri saboda su. Dukkan sun ji daɗin yadda suke mai da hankali a makarantar don kusan kullum sai sun yi muraji'a suke kwanciya. In kuwa suka san suna da hadda to ba su komawa baccin safe, da asuba za ka jiyo karatunsu. Sosai hakan ke sa abban nasu farin ciki, yanzu damuwar shi kaso 70 cikin 100 ta tafi. Don duk wasu matsalolin shi sun kau tun da ya yi auren. Ga kuma wasiƙar da ya samu ta marigayiya ita ce babban abin da ya kwantar mai da hankali da ya samu cewar ta yafe musu. Damuwar shi ɗaya yanzu soyayyar matar tashi da take azabtar mai da zuciya. Kullum kamar ƙara mai tunaninta ake yi, har yanzu ya kasa mantawa da ita. Duk da ƙoƙarin da Hanal ɗin take wajen sawa ya manta da ita ɗin. Shi kuwa ya san shi ma da son nata zai mutu. Sai dai yana tsananta addu'a kan Ubangiji ya dube shi ya cire mai ita daga ran shi tunda a yanzu ba ta raye. Yau gidan Amin suka yi wa tsinke don Juma'a ce ba su da Islamiyya. Shi ya kwashe su ya kai su duka. Sun ɗan taɓa firar sannan ya miƙe da niyyar tafiya, ya ce in ya dawo zai biyo sai su tafi gidan. Ita ma Hanifa miƙewa ta yi da faɗin, Ami bari in gyara miki falon, na ga ba a gyara yake ba. Cike da mamaki Ami ta ce, yau kuma aiki za a yi min ni da ko sakawa na yi ba a son yi? Murmushi Hanifa ta yi tana rufe fuska. Hanala ce da ke zaune gefe da cikinta da har ya fara fitowa ta ce, ai Ami yanzu Hanifa aiki take yi sosai, ba ta son zama. Haka ba ta wani abu. Ni ma kusan kullum da ita muke ayyukan gida yanzu. Yanzu haka ma ta iya abubuwa da yawa har girki. Ta faɗa tana murmushi. Ita ma Ami murmushin ta yi sannan ta ce, ah masha Allah abu ya yi kyau. Makaranta ta nutsar min da jikokin nawa. Ashe takwarar tawa hankali ya zo. To Allah ya wa rayuwar ku albarka. Shi kuma mai gidan nawa me da me ya iya ko sai karatu. Ta faɗa tana kallon Hanif ɗin da ke gefe yana karatu da alƙur'aninta da ya ɗauka tun zuwansu. Shi ma yana yin aiki sosai yanzu, ga kuma hafizi da yake son zama. Hanan ɗin ta kuma bawa Ammi amsa, muke son zama dai, don ba zai riga ni zama hafiza ba. Hanifa ta faɗa, ita kuwa Hanan cewa tai, na ga dai wanda zai riga haddace alƙur'anin nan, kin gan su nan Ammi kullum musu da gasa akan karatu. Har yanzu murmushi ne akan fuskar Ammi na jin daɗi nan ta ce, ai hakan abu ne mai kyau, gaskiya na ji daɗi sosai, Allah da ya dafa musu cimma burinsu. Amin, amin ya rabbil izzati. Abban nasu ya faɗa don tun ɗazu yana tsaye yana ta sakin murmushin jin daɗi ya kasa tafiya. Juyawa ya ce shi zai tafi, nan ya jiyo Amin na cewa duk wanda ya riga a cikinku akwai gagarumar kyautar da na tanadar masa, kuma na yi muku alƙawarin in kun yi hutu za ku raka ni ƙauye da kuke ta yin nacin son zuwa. Na ce ba zan kuma zuwa da ku ba balle kuma kunyata ni, amma yanzu tun da hankali da nutsuwa sun zo muku ai za mu je. Nan ba suka soma murna har da Hanif da ke karatu sai da ya miƙe ya fara juyin daɗi. Dukkansu dariya suka dinga yi musu, shi ma juyawa ya fita cike da jin daɗin yanayin da suke ciki dukkansu. Zuciyar shi fari ƙal ya tafi. Ita ma Hanifa abin da ta ce za ta yi ɗin ta fita cike da murna a fuskarta. Miƙewa ita ma Hanan ɗin ta yi ta biyo bayanta don su yi aikin tare. Bin bayan su Ammi ta yi da kallo cike da farin ciki tana ayyana abubuwa da yawa a ranta. Bayan shekara ɗaya, a lokacin Hanan ta haifi ‘yarta mace inda aka sanya mata sunan Salaha. A cikin shekara sau uku su Hanif suna ciwa makarantar su gasar karatu ta duniya. Yayin sun zama abin alfahari gurin kowa tun daga makaranta zuwa cikin gida. A yanzu da suka yi kuka sosai in suka tuna abubuwan da suka dinga yi wa Salaha a zamansu da ita. Sai dai sosai suke neman gafara gurin Ubangiji. Suna yawan kaiwa Ummi ma ziyara lokaci-lokaci. Ita ma sosai take jin daɗin hakan. Yanzu rayuwar tasu ta zama falillahi alhamdu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. A nan na kawo ƙarshen wannan littafi nawa. Ina roƙon Ubangiji inda na yi daidai ya bani lada, inda na kuskure ya yafe min. Ya sa al'umma su amfana da darasin da ke cikin littafin. Ina alfahari da ku masoyana, masoyan littattafai na a duk inda kuke. Fatima, Momin Mihal, taku ce, ana jona iya wuya. Sai mun haɗu a sabon littafi na mai zuwa nan ba da jimawa ba. To wannan cewar marubuciya kenan wato Fatima Umar Kas. Da fatan kun ilmantu kun kuma nishaɗantu da wannan gajeren labari mai suna 'ya'yan mijina. Sai mu tara da ku a sabon labarin mai zuwa nan ba da jimawa ba. Mun gode.
Kada Dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane